بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna mika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salatu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Lahadi 24 ga watan Jumadal Ula, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1441, kuma muna 19 ga wata, haka ne? 19 ga watan Juna and idan ba manta ba, muna cikin tafsirin Suratul Ahzab. Mun tsaya kan aya ta 22 a tana yanzu. Mun tsaya kan aya ta 22 kenan. Za mu tashi da yadda Allah kan aya ta 23. Da fata abin da za mu faɗi don da za mu saurara, Allah ya sa su amfani mu duniya da lahira. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر، وما بدلوا تبديلا. ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم، إن الله كان غفورا رحيما. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا، وكفى الله المؤمنين القتال، وكان الله قويا عزيزا.
A ci gaba da Alkurani ke yana ba mu labarin yaƙin Ahzab. A can baya ga mana cewa an samu munafikai ko? Wanda walaqad kanu ahadullah min qablu la yuwalluna al-adbar wa kana ahadullahi mas'ula. To yanzu ya ba mu labarin su mu'minai, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masu imani a sahun farko, a giredin imani, a imanin gire-gire ne ko? To nasu ne kololuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi a Sahih Muslim, yake cewa da za a ɗora imanin duk mutanen duniya kan sikeli, a ɗora na Abubakar kan sikeli, sai na Abubakar ya rinjaye su. Wani mutum? Abubakar kadai imani shi ya fi na duk wanda ke duniya nan baki ɗaya. To shine Allah ce minal mu'minina, a cikin mu'minai rijalun, akwai mutane waɗanda sadaqu ma ahadullah alaihi, sun gaskata alƙawarin suka yi wa Allah. Fa minhum man qada nahaba, cikin su akwai wanda ya riga cimma burinsa. Wa minhum man yantazir, cikin su akwai wanda yana dako yana saurare ya cimma burinsa. Wa ma baddalu tabdila, ba su canza ba, canza ko da yare ba su canza ba. Da Allah ce minal mu'minin, cikin mu'mine, kaga mu'mine nan sahabban manzon Allah ne. An fashe na karatu, Allah ya ba da shaida, mun faɗi ran nan wurare da dama cewa su ne mu'minai. Dan Qur'ani cewa mai fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Idan mutane za su imani da irin imanin ku sahabbai, to sun shiryu. Ma'ana ana kwatan, ana auna imanin sauran mutane da na sahabbai. In an yi imani irin nasu, to an shiryu. An fahimci na karatu? To shine Allah ce to cikin su akwai rijalu. Nan rijalun ba mazaje ba ne ba. An gane karatun?
Nan rijalin na nufin mutane ne, wato ma'ana da mazan da matan. Don rijal takan zo da ma'anan maza kuma takan zo da ma'anan mutane baki ɗaya. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah wa iqamis salah. Kaga nan ma maza ne da mata. Ina fata fahimci wannan. Allah ce akwai mutanen da sadaqu ma ahadullah alaihi, sun gaskata alƙawarin da suka yi wa Allah. Alƙawarin da suka yi wa Allah cewa sun ba Allah komai nasu, za su iya ba da komai nasu domin addinin Allah. Allah ce to sun tabbatar da gaskiya haka ɗan. Sun fifita Allah da manzansa akan iyayensu, sun fifita Allah da manzansa akan dukiyoyinsu, sun fifita Allah da manzansa akan matansu da yayansu. An fashe na karatu? Ka gani a ɗaya daga cikin bambancin mu da su. Ɗaya ne cikin bambance-bambance suna da yawa. Mu ba duka muka fifita Allah da manzansa akan matan mu ba. Wani da matar ta sha mu ce lafiya, ta ce kwashe gemun nan, ce ba matsala. Shi kenan dai ko sai je kwashe. Wa ya ce tsaye da gemu? Manzan Allah. To matar ta ce kwashe, ya kwashe. Yanzu da matan da manzan Allah ya fi so matar. Ka taɓe. Allah kare mu da kariyarsa. Allah ya ce sadaqu ma ahadullah alaihi fa minhum, cikin su akwai man qada nahaba, wanda ya riga cimma burinsa har ya mutu shahada. An fashe na karatu shine man qada nahaba. Wa minhum man yantazir, cikin su akwai wanda yake yana nan kai komo yake yana jira a ci da addinin Allah yake, in shahada ta zo shi ma ya wuce. Wa ma baddalu tabdila. Allah ce ba su canza ba ko da ɗan kaɗan ne. An gane karatun? Allah ke baka shaida cewa sabon manzo Allah ba su canza ba ko da ɗan kaɗan ne. Sau ne ce a sun canza. To yanzu wa ya gaskiya ya ƙarya? Allah ya gaskiya, shi ya ƙarya. Dan Allah cewa ma baddalu tabdila, canji ko da ne ba su yi ba. Suna nan tsaye kyam akan alƙawarin suke wa Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ya tabbata Buhari da Muslim da Imam Tirmidhi. Anas dan Malikin ya ce dan uwan mahaifina Amina, an fashe karatu, Anas ibn Nadar. Shi Anas ibn Nadar da shi da Malik mahaifin Anas dan Malik wasu da ubansa da. Dan shi ne ma sa ka sanya wa Anas sunan Anas ɗin. An gane karatu? Shi mahaifin Anas ya sanya wa Anas sunan ɗan uwansa ne da suke uwa ɗaya uba ɗaya. Ya ce to amin nawa bai samu zuwa yaƙin Badar ba. Wannan abin ya dame shi. Har yana cewa gibtu an awwali mashhadin shahidahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Farkon fitar da manzon Allah zai yi ba a je da ni ba, me zan ce wa Allah? Amma la'in arani mashhad ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba'da zalik la yarayanna Allahu ma asna'u. In Allah ya sa zan rayu, manzon Allah ya ƙara fita, Allah zai ga abin da zan yi. An gane karatu? Me yake wa Allah kenan? Alƙawari. Shi kenan ku ba shekara ba za ka je yaƙin Uhudu, za ka je tare da shi. Yayi nan yayi nan malam, sai aikawa yake da arna lahira a fagen fama. Lokacin da yaƙin ya nemi ainihin juyewa domin saba wani manzon Allah da aka yi, ba sabai suna guduwa ba? Bai gudu ba. Ya ce Allahumma inni a'taziru ilayka bima sana'a haula'i wa abra'u ilayka bima sana'a haula'i. Ya Allah, gudun da sabon nan ke yi, ina baka uzuri ya Allah, ya yi musu, ni da ba zan gudu ba. Waɗannan kuma arnan nan da suka zo yaƙan manzon Allah, ya Allah ina barinta daga abin da suka yi. Ana guduwa shi yana danna cikin arna. Sa'ad ibn Mu'az ya haɗu da shi, ya ce ya aba Amr ila ain, ya kai baba Amr ina za ka? Kowa na guduwa. Ya ce wah larihul janna ajiduha min wara'i Uhud.
Allah.
Ce wa? Ya ce wallahi ƙanshin aljanna nake ji a bayan dutsen Uhud ɗin nan, ƙanshin aljanna nake ji. Ya ko danna malam ya buga a buga har ya shahada. Anas dan Malik ya ce da ya shahada bayan gama yaƙi ba ma gare gawarsa ba, domin akwai rauni 80 da wani abu a jikin shi, min darbatin wa ta'anatin Na daga sara da takobi da suka da mashi da harbi da kibiya 80 da ba wanda ma iya gane cewa shine sai uwarsa Rubal binti Nadar. Ita ma tana cewa fa ma araftu akhi illa min bananihi, ban gane dan uwana ba su ta hanyar yatsunsa, ta yatsu ta gane su. To Anas dan Malik ya ce a sanadiyar sa Allah suka da wannan aya. Sha minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi. Cikin mu'mine akwai mutane na gargaru wanda sun gaskata alƙawarin suka yi Allah. Fa minhum man qada nahabahu, akwai wanda ya riga ya cimma burinsa. Wa minhum man yantazir, akwai wanda yake dako. Wa ma baddalu tabdila, ba su canza ba, canza ko da yaya ne. A wannan yaƙi na Uhudu, Aisha Allah ya daɗe ita, hadisin Imam Tirmidhi ya rawaito, Imam Albani ya inganta hadisin, tace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Uhudu da aka dinga gudu haɗin, Talhat ibn Ubaidullah yana cikin da suka tsaya su ba su gudu ba wajen kare manzon Allah, har aka ji masa rauni a hannunsa, jini na kwarara. Manzon Allah ya kalle shi haka nan ya ce aujaba Talhatul janna, Talha ya wajabta kansa shiga aljanna. Ana cikin wannan wata ran sai wani bako ya zo garin Madina. Wannan aya ta ga ta sauka a lokacin. Sahabbai suna ganin kimar manzon Allah da kwarjininsa, ba ƙwace tambaya suke yi mai ba. Sai suka lallashi bakon shi, Allah tambaya mana manzon Allah da Allah ce fa minhum man qada nahbahu, su waye? Sai ya ce ya Rasulullah, shi ba abin da yaron shi sai ya ce ya Rasulullah, ya ce ba su waye man qada nahbahu? Manzon Allah sai kawai da kai bai ba shi amsa ba. Sai ƙara juya ni manzon Allah ke kallo, ce ya Rasulullah, su waye man qada nahbahu? Manzon Allah ya ƙara juyawa, ya ƙara tambayar manzon Allah. Yana tambaya ta uku, yana ko daidai lokacin da Talha ibn Ubaidillah na shigowa masallaci, yace ittala'atu fil masjid wa alayya thawbani khadrataini, na shigo masallaci kenan akwai korayen tufafi a jikina. Manzo Allah sai aina sa'il, ina mai tambaya dazun? Yace ha ana ya Rasulullah gani. Yace hadha minhum, Talha na cikin su, ibn Ubaidillah. So in kaji gangami da labari, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zama suka dinga yi suna salati ba ko gane ba, sai suka samu matsayin da suka samu, aiki suka yi. An fahimci wannan karatu? A yaƙin Uhudu aka kashe Mus'ab bin Umair. Abu Huraira na ba da labari hadisin da Imam Bai haƙi rawaito, Imam Albani ya inganta hadisin. In ba ku manta ba, a karatunmu na Bilal mun yi tarihin Mus'ab bin Umair. Har na ce a yanzu za ka iya ce mai ɗan hajiya, domin mahaifiyarsa mai kuɗin gaske ce a garin Makka kafin bayyana manzon Allah. Ka san da ce ma ɗan alhaji gara ce ma ɗan hajiya, ƙwarai da gaske. Mus'ab bin Umair duk wani sabon kaya a garin Makka jikin shi za fara ganin shi. Duk wani sabon takalmi da ya shigo shine lamba 1, tun ɗan hajiya ne, tana ji da shi kuma ga kuɗi. Can sai manzo Allah ya bayyana da da'awa, Musa sai musulunta. Uwar ta ce da wa aka hada ta ba da shi ba. Azaba na safe daban, na rana daban, duk abin da aka sai duk aka ƙwace. Ya ce eh ba komai, an da riƙe manzon Allah. Ya koma ko tufafin kirki ba da shi. A lokacin da mutanen Madina suka musulunta, suka zo samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ba da malami ya je da karantar da su Alqur'ani, Mus'ab bin Umair manzon Allah ya ƙarshe Madina. Shine farkon mutumi a duniya da manzon Allah ya tura shi wani gari da karantar da addinin Allah. Tun manzon Allah bai hijira ba, shi yana a Madina. To haka zai yaƙin Uhudu sai aka kashe shi. Manzon Allah ya wuce sai ga Mus'ab ibn Umair. Manzon Allah ya tsaya kansa ya masa addu'a. Sai manzon Allah ya karanta wannan ayar. Min al-mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi faminhum man qada nahabahu wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila. Sai manzon Allah ya ce ku sahabbai, inni ashhadu ala haula'i annahum shuhada inda Allah yawm al-qiyamah. In an ji alkiyama kun ga su Musa nan, ni zan tsaya ma da shaida gaban Allah cewa shahidai ne. Fa'atuhum wazuruhu, ku dinga zuwa inda suke Duk da sun mutu, ku dinga zuwa inda aka binne su, ku dinga ziyartar su. Fa wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda raina ke a hannunsa, la yusallimu ahadun alaihim ila yawmil qiyamah illa raddu alaihi. Ba wanda zai musu sallama daga yau har tashin alkiyama sai sun maida mai da sallama. Shi yasa an kaje aikin hajji kake zuwa ina? Uhudu, wajen shuhada Uhud, ka je ka musu sallama, da ka musu su Musa za su maida da sallama. Mus'ab bin Umair da ce minhum man qada nahaba wa minhum man yantazir. Akwai wanda shi ma yana jira ko? Abdurrahman bin Auf, Allah ya daɗe shi, yana cikin waɗanda tun manzo Allah da rai ya ce Abdurrahman bin Auf fil janna. Ran da aka lissafa mutum 10 ɗan aljanna, har da Abdurrahman bin Auf a cikin su. To Abdurrahman bin Auf ya rayu a bayan manzo Allah lokaci mai tsawo. Kun san da ma mai kuɗi ne ai. To wata ran bayan daɗewa da mutuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai azumin nafila. Sai a kawo masa abincin buɗe baki. Sai ga dabino, ga shayi, ga nama. Sai fashe da kuka. Tabe sai aka maka lahu, me ka magana kuka kuma? Ce eh, na tuna da yan Umar sahabbai wanda aka yi gwagwarmaya tare da su. Minhum man qada nahabahu, na tuna da Mus'ab bin Umair. Sun wa addinin Allah yake, amma ba za su ci amfanin aiki a duniya ba. Amma mu ga mu a yau har zan yi baki wai da nama. Hanya ba cikin rabon lahira ake ɗebo mana muke ci tun a duniya ba. Ba bakwai soyayyi, ba buga ko? Yawa, ba boga.
Ba yambol.
Amma shi karatu? Ba yambos, ba Five Alive, Ba meat pie.
Ba meat pie.
Abincin da bai ci ba kenan, sai aka ɗauki abincin nan. Kuka yake sharaf sharaf, wai shi yana tsoro kada zama to naman da yake samu yana ci, yana cikin rabon lahira ke da baki bashi a duniya. Ya laitana. Mu kuma a yau ba. Ya ce na tuna ran da Mus'ab bin Umair ya yi shahada, kayan da ke jikinsa bai isa mai likafani da shi ba. Ya ka rufe kan kafafun sai su buɗe, ya ka rufe kafafun kan sai ya buɗe. Sai manzo Allah ce a rufe kan, a sanya ganye wajen kafafun. Aka so koma ga Allah. Dan me? Sun fifita Allah da manzansa akan duniya gabaki ɗaya. Mu kuma mafita jin daɗin duniya da tara kuɗi ko da canza mata, wasu ma canza mata suke. Wani suka ji ya ce zai sabon zubi, kai za ka ɗauka tocila zai zuba wa batir. A'a, matsiyaci kuɗi ya samu. Matan ne zai sabon shi abin da zai yi a duniya kenan. Yana hawa wannan motar, ya kai wata sabuwar abin da menene yayi, ya kwance kala, ya so wancan, a yi sabon yayi, ya kwance la wata nan gada ma ya ce a rushe gaban gidan. Ya gano wani design da ya je ina ne? Ya je Dubai ko ya je India, ba Garba dalili ba, kai sa gyara sara gida. Ya manta cewa inna ja'alna ma alal ardi menene? Saka ya to. Wa inna la ja'iluna ma alaiha sa'idan jurza. Allah ka samu cika da kyau da imani. Allah ya ce wa ma baddalu tabdila, ba su canza ba canzawa. Li yajzi Allahu sadiqina bi sidqihim. Wancan wahalar da suka ci, Allah ya kaddari wannan wahalar ne domin ya saka masu gaskiya da gaskiyarsu. Wa yu'adhib al-munafiqina in sha'a, ya azabtar da munafikai in ya ga dama, aw ya tuba alaihim, kuma ya yafe musu. Inna Allah kana gafurar rahima. Allah ya kasance mai gafara ne, mai jin kai ne. Ma'ana duk wahalar da ke faruwa ɗin nan, gwagwarmayar da ake kan addinin Allah, Allah na yi ne liyajziyas sadiqi, liyajziyallahu sadiqina bi sidqihim, don waɗanda suka gasgata imaninsu da aiki. An gane karatun? Ana gaskata imani ne da aiki, ba da zancen baki ba, ba da da'awa, a ga aiki a aikace, kawo addini aiki. To shine sadiki ne kenan. To Allah zai masu sakayya bi sidqihim, da gaske su tun a nan duniya ba su lakanta ba. Alkiyama kuma lagwada ce, wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Allah ce da za ka ga ni'imar da ke aljanna, kai Za a ga ni'ima da mulki, kasataccen mulki, ba wanda gaban ka ke faɗuwa ba, ko gobe za a ce kana nan ko za a cire ka gobe. Na'am, ba gobe za a shari'a ba? Eh, to haka gaban ka na naira ta faɗuwa. Wani yau ba zai bacci ba gidan Allah waye, don ba mamaki za a cire ko za a ce ba shi ba ne ba. To wannan mulkin duniya kenan. Mulkin aljanna mulkin kabira, fiya ma la aynu ra'at wala udhun sami'at wa ma khatar ala qalbi bashar qat. Cikin aljanna daɗi da ni'ima wadda idanu su taɓa gani ba, wadda kunna su jin labari ba, tunani ma bai taɓa kaiwa gare shi ba. Allah ka shiga da mu aljannarka. Wa yu'adhibu almunafiqina, sa'annan Allah ya zartar da munafikai in sha'a, in ya ga dama. A jama'a, munafikai kafirai da kuma kafirai ba ne ba? To kuma Allah ya ce ya menene? Ya azabtar da su in ya ga dama, aw ya tuba alaihim, ko ya yafe masu. Ni ban gane karatun nan ba. Kafiri zai yi a yafe mai ne? Mallam Abubakar. Na'am. In ya tuba sai me? Sai Allah ya yi mai. Na Mallam Jamilu ne? Mallam Jamilu, hal anta mawjud? Na'am. Ya za mu gane karatun nan yadda mallam faɗi ne ko haka ne ko? Masha Allah. Musabaka. Hal wafaqtum am khalaftum?
وافقت البعض وخالفت البعض.
To hati bi bayani.
Na'am.
Ya ce ya yarda ɓangaren zance su, bai yarda da sashi ba. To yi mana bayani mu ji tafsilan. Kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir. Yawa ya kai.
Allah dai ba zai gafarta ma kafirai ba da munafikai idan suna akan wannan halin suka mutu.
Yawa, to zaka ya mu.
Amma wanda Allah ya kadarta masu suka tuba kafin mutuwarsu.
Na yadda nahnu fi shan wa fi shan akhar.
La la la.
Ah, ba abin da suka bari ya bari wa jama'a, shi ya bari magana cewa Allah zai musu azaban ya ga dama, ma'ana zai sa su mutu suna munafikan kenan. An mace wannan karatu? Aw ya tuba alaihim, ko kuma ya yafe masu su tuba. An mace wannan karatu? Tun kafin su mutu. Munafikin ya tuba kafin ya mutu, Allah sai ya yi mai. In ku Allah ya ga dama sai ya bar shi mutu a munafikin sa. In ya mutu munafiki, innal munafiqina fi dharkil asfali minan nar. An gane karatun? Yace wa kana Allahu ghafurur rahima, inna Allah kana ghafurur rahima. Allah kan san bi gafara ne, bai jin kai ne. Allah ka gafarta mana, ka ci kanmu. Sai ya ce wa raddallahu alladhina kafaru bi ghaizihim. Allah sai me da kafarai da bakin cikin su. Lam yanalu khaira, ba samu alkhairi ba. Wa kafa Allahu almu'minina alqitala, Allah sai ya wadatar ga mu'minai daga yaƙi. Wa kana Allahu qawiyyan aziza, dama Allah kasance mai ƙarfi ne kuma gagararre ne. Wa radda Allahu alladhina kafaru, Allah ya mai da kafirai. Wadannan kafiran ne? Na'am, wanda suka zo muka mamaye Madina. Ai zance su ake a ila yau. Ba sun zo ne dan aka da manzon Allah ba da sahabbansa. Wa radda Allahu alladhina kafaru bi ghaizihim, Allah sai mai da su da bakin ciki. Dama qul mutu inna Allah alimun bi dhati sudur. Su mutu da bakin cikin su, suka koma da bakin ciki, ga asaran lokaci, ga asaran dukiya. Dama haka abin yake yi. Duk wanda ya ce zai fada da addinin Allah to zai gama hasara kuma ya shiga wuta. Haka ne ko ba kana mani ba? Abdul Samad, haka karatun yake? To ba ne aya cewa duk wanda zai fada da addinin Allah zai gama hasarar dukiyarsa kuma ya shiga wuta. Hamza ta mai kashi. Na'am. Ah, waye?
Abdullahi.
Abdullahi, taimaka su. Na'am. To waye zai taimake su?
Gani.
To ga mala ce gashi. Aha.
Fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasra thumma yughlabun.
Kun ji alƙalan ƙarshen zamani. Mutum ya datsa aya a tsakiya kamar yana cin gari. Wai masa yin biguna ha.
Innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum Wa an sabil.
Cikin sarki karatu. Aha.
Innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasra thumma yughlabun wal ladhina kafaru ila jahannama Dammi khabitha min at-tayyib waj'alna min ba'dahu ala ba'din fayarkumahu faj'aluhu Dammi hum al-khasirun.
يحشرون. ليميز الله خبيث في جهنم. أولئك
Wace sura ce? Na'am, suratul Anfal. Allah ba da lada. Suratul Anfal. Man taso suratul Anfal ita ce ma sura ta nawa? Man taso babban yaya. Ai tun da ka zo tafsiri ba ranar cewa da babban yaya. Na'am, sura ta 8 ce. Da kyau, haka ne. Allah ce kafirai suna ciyar da dukiyoyinsu domin su hana addinin Allah yaɗuwa. Allah ce da sanda su ciyar da ita, su yi hasara, su yi nadama, kuma a ci nasara a kansu. Shine radallahu alladhina kafaru menene bi ghaizihim. A lokacin da yake cewa qatiluhum yu'adhibuhum Allah bi aydikum wa yukhzihim wa yansurukum alaihim wa yashfi sudur qaumin mu'minin, sai ce me? Wa yadhhib ghaiza qulubihim. Mahalu shar kenan. A lokacin da Allah ke cewa zai tafiyar da bakin cikin da cikin zukatan mu'minai, su ko kafirai ya ce radallahu alladhina kafaru bi ghaizihim, su sai dai kullun su ƙara bakin ciki da wulakanto. Allah karɓi da kayansa. Sai Allah ya ce menene?
Lam yanalu.
Lam yanalu khaira, ba samu alkhairi ba, ba ganima, ba lada, sai dai hasara. Wa kafa Allahu almu'minina alqitala, Allah ya wadatar wa mu'minai, ya tsaya musu yaƙin ba sai sun yi ba, shi yayi da kansa. Da me yaƙin? Iskar da ya aika. In ba dan alfarman manzon Allah ba, in ba dan wa ma kana Allah yu'adhibuhum wa anta fihim ba, wa ma kana Allah mu'adhibuhum wa yastaghfirun, da irin iskar da aka aika wa adawa, da irin ta za a aika musu. Fa arsalna alaihim rihan sarsaran fi ayyamin nahisatin linudhiqahum adhab al-khizy fi al-hayati ad-dunya wal adhab al-akhirati akhza.
La yunsarun.
Da irin ta za a aika mutanen Makka, amma alfarman manzon Allah sai aka aika musu mai sauƙin wadda ta kore su suka koma gida. Shine wa kafallahu min alqitala wa kana Allahu qawiyan. Allah dama mai ƙarfi ne, aziza kuma gagarare ne. Ana ga maku nakalin wannan ayo farkon sura, ko mun ga maku cewa nakali bace, a riƙe ta da kyau. Ba ya sun mai riba za a cillo ba, ko mai fika-fika za a cillo. In dai ka riƙe irin su waɗannan, to in mutum ya gama cin lasu dai kuma kan babban shi. Billahi lazi, ka jarraba ka gani. Allah ka samu dace. Saka yaya.
وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتأسرون فريقا وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها وكان الله على كل شيء قديرا.
Allah ce wa anzala alladhina zaharuhum min ahli alkitabi, waɗanda suka taimaki kafaran cikin Ahlul kitabi, Allah sai kakkabo su ya sauko da su daga ina? Min sayasihim, daga ganuwansu. Wa kadhafa fi qulubihim ru'ba, Allah ya jefa tsoro a cikin zukatansu. Fariqan taqtulun, wa cikin su kuka dinga kakkashe su ya ku sahabbai. Wa ta'siruna fariqa, wa su kuma kuna menene? Kama su a matsayin bayi, fursunonin yaƙi. Dama alƙawarin mu cewa sai an zo nan za a ji me? Na'am, mun yi shiru. Bayani yau da za a ji aka zo nan? Na'am, subhanallah. Da muka kuma tarihin yaƙin Khandak, an na ce akwai tarihin Banu Qurayza ko yaƙin Banu Qurayza, rashin za zo ƙarshen wannan ayar ai, tunda nan Allah ya magana su. Allah ce wa menene? Wa anzala alladhina zaharuhum min ahli kitab, waɗanda suka taimaki kafare cikin ahli kitabi, Allah sai ya sauko da su. Me ka maganar sauko? Amma kun manta ba da ya ce izja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum. Mun yi bayani cewa su waɗannan Yahudawa na Banu Qurayza suna unguwa ne yammaci da garin Madina.
Kuma akan tudu suke. Kisa ce wa anzala, sai sako da su. Wanda suka taimaki kafirai min alkitabi, cikin alkitabi, min sayasihim. Sayasi jam'i ce ta sisa. Sisa gana guda ɗaya kenan. Sayasi a me kenan?
Ganuwoyi.
To kaji mala ce ganuwowi. Kai, a Hausa ba ganuwoyi kaji. Gano na jam'i ne a Hausa? Ku je tafi malaman Hausa dai waje. Ganuwowi. Kai, mai yadda ba ji abinci ko?
Ganan naki.
To kaji kuma ya canza ce ganan da ki. Ka dai gano. Haka zo da gano su. Wa qadha fi qulubihim ru'ba, Allah ya jefa tsoro a cikin zukatansu. Fariqan taqtulun, sai gashi kuna kashe wasu a cikin su, wa ta'siruna fariqa, kuna kama wasu a matsayin fursunoni. Ba mun ce manzo Allah an dawo cikin garin Madina ba? Har ya zo ya fara wanke jikinsa. A ranar yana ɗakin Ummu Salama radiyallahu anha, bai gama wanke jikin ba sai ga Jibril ya danno.
Na'am.
Malaka Jibril ya danno akan alfadari a cikin siffar Dahiyyatu ibn Khalifat al-Kalbi. Yace ya Muhammad, in kuntum qad wada'tum salahakum, nahnu al-ma'ashar al-mala'ika ma wada'na salahana. Ya Muhammad, in ku kun riga kun aje kayan yaƙi, to mu mala'iku ba mu aje kayan yaƙin ba. Inna Allaha ya'muruka an takhruja ila Bani Qurayza. Allah ya ce gama yanzu yanzu nan wal fawru wal muwalat ko da gaggawa a nufi ungo Bani Qurayza. Inni mutaqaddimu ilaihim wa muzalzilu bihim husunahum. Kaga ma tafiya ta yanzu sai kun zo. Zan je fara aiki kafin ku iso. Aiki ga bai kare ka. Manzo Allah nan da nan, kada ku manta bayan wajen wata ɗaya fa ba a cikin gari. An dawo yau ana murna ko? Mai amarya na murna, mai ogida ma na murna. Eh, yau za a yi bacci hani an mari'a. To bayan sallah azhar ne aka zo. A ce to a fita zuwa Bani Qurayza. Manzo Allah nan take sai ya ce mai shela ya shela cikin garin Madina. Man kana sami'an muti'an fala yusalliyanna al-asr illa fi Bani Qurayza. Duk wanda ke jin umarnin Allah da manzon Allah yana biyayya ga Allah da manzon Allah, to kada ya sallar asar ma sai a Bani Qurayza. Dama ƴan milamilai ne zuwa cikin garin Madina. Shikenan aka fara fita, manzon Allah ya kira Sayyidina Ali ya bashi tuta. Ce ku je ga nan zuwa. Sayyidina Ali aka yi gaba. Inda kai ne ba za ka yi taron nan ba. Ko kai ne hidima ta kada ci haban malam sai ka ce kai kadai. Wajen wata ɗaya baka nan, ai shi ma dai Allah ya sa ku afuwa. Allah ya gani ya. Amma sahabban nan da aka je menene a Ahzab da su ba wanda aka bari a garin Madina. Sai tururu ake malam, an kama hanyar unguwar Bani Qurayza. Sai na Ali ya danna ya shiga unguwar da shi da wasu da shin sahabbai. Suna isa suka ji Yahuda Bani Qurayza na zagin manzon Allah. Sai na Ali ce to ku za nan, ku bari in tari manzon Allah a hanya kada ya iso. Ya juya ya haɗu da manzon Allah ya ce ya Rasulullah, kada kai sagarin nan. Ce me ya faru? Ya ce ya manzon Allah akwai haɗari. Manzon Allah ya ce inni azunnuka sami'ta minhum shatami. Ina tsammani kaji suna zagi na ne ko? Ina tsammani ba da kaji kenan kana cewa akwai matsala. Ai zagi na kaji suna yi ko? To ai ka bari da sun gani zaka ji duk sun shiru. Mu je. Aka danna aka zo ungo Bani Qurayza. Suna ganin manzon Allah suka shiru. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ikhwatal qurud naqatumul ahad, ya ƴan uwan birai. Dama ba Allah ya ce ya sanya kakannin su zamanto kidata da kanazir ba. Ya ƴan uwan birai kun warware alƙawari. Azallakum wallah, Allah wulakanta ku. Wa anzal alaikum niqmatahu, Allah saka muku da azabarsa. Sai suka ce ya Muhammad, lasta bi jahilin fala tajhal alaina. Kai Muhammad ba mai wota ba ne ba, kar kai mana wota. Mun Allah ce ba wani maganin wota, ta faru ta kare a yau. Sai manzo Allah ya sa kai unguwar su zobe ga baki da ba shiga ba fita. Shugabansu Ka'ab ibn Asad al-Qurazi sai tara su, ya ce zan ba ku shawarwari guda uku, ku ɗauki guda ɗaya ciki. Ko dai Gaba ɗaya mu miƙa wuya ga Muhammadu, mu bi addinin shi, a zo na lafiya, kowa ya tsira da matansa da 'ya'yansa da dukiyarsa. Wallahi innakum lata'lamuna annahu alladhi tajidunahu fi kitabikum. Wallahi kun san Muhammad shine wanda Allah ya faɗa shi littafin, kun sani kamar yadda na sani kuma kun sani. Eh, abin da ya shiga taka duk da mun san duk shiga taka muke ta yi kawai, ba wani abu ba ne ba. Eh, amma ni yanzu dai a bi kawai a zo na lafiya. Shawara ta farko kenan. Shawara ta biyu, imma an taqtulu auladakum wa nisa'akum, ko ku kakkashe matanku da yayanku da hannunku gaba ɗaya, sai a hito a fuskanci Muhammadu da yaƙi. Kaga duk gaba ɗaya sai a kashe ku, ba abin da kuka rasa. Dama matan sun riga sun tafi, yayan sun tafi. Shawara ta biyu kenan. Shawara ta uku, ko kuma tunda Muhammadu ya san cewa ba mu aiki ranar Asabar mu Yahudawa, to ranar Asabar da shi da jama'a za su saki jiki. To daren Asabar, ran Juma'a da dare kenan, sai mu faɗa musu kai bakatata mu gama da su. Cikin ku a ɗauki ɗaya. Sai suka ce to amma islam fala muslim, maganan musulunci ba mu ba musulunci har abada, ba za mu musulunta ba. Yawa maganan wai yana cikin littafin duk bata taso ba, ba za mu musulunci ba. Maganan kuma mu kashe matanmu da yayanmu da hannunmu, ba laihin tsaye ba na zaune, to mu ce wa Allah ne. A wannan ba da mu ba. Maganan mu kai hari daren Asabar bayan mun san ta'addanci na cikin addininmu a yaki ranar Asabar. Wal qad alimtum allazina tadaw minkum fi sabti, ko a ba za mu yi wannan mu. Yace to sai me za ku yi to? Tun da dai shawarar guda uku ba wanda aka ɗauka, to me za ku yi? Shi abin da za mu yi shine, a cikin sahabban Muhammad akwai Abu Lubaba ibn Abdul Munzar, mutumin mu ne tun cikin jahiliya, kabilar su ta Aus, muna da alƙawarin zama lafiya da sun cikin jahiliya, mu aika mai ya zo mu shawara da shi. To wannan yayi aka kawo Abu Lubaba, suka tattaru da mazansu da matansu. Ko ce Abu Lubaba, ka yadda mu sauka mu mika wuya ga Muhammadu ya mana kushin da ya ga dama? Ya ce na'am, sai ya haka. Ce na'am, sai sa hannun shi a wuya haka. Eh, ku mika wuya ya yanyanka ku. Da bakinsa ya ce daga faɗin wannan na san cewa na ha'aici Allah da manzan Allah, don ba sa ne ba, ba gama haka ba. Saboda sai maza maza sai ya raba, sai ya fita, sai ya koma masallacin manzan Allah a Madina. Sai je ɗora kansa a cikin filin masallaci, cewa wallahi ba zai kwanci kanshi ba sai ran da Allah ya sauka cewa ya yafe mai laihin da yi. Ya ɗora kansa a cikin fila, in lokacin sallah ya mata sai da zo da kwance shi ya sallah ya gama kuma sai da ɗore shi. Manzo Allah na can ban ungo Bani Qurayza, tunda sai da aka wajen kwana 25 ana zagaye da unguwar tasu, ba shiga ba hita. Manzo Allah na can ya ji labarin abin da Abu Lubaba yayi. Manzo Allah ce amma innahu law atani lastaghfartu lahu, da ce ya zo ya same ni da na nan mai gafara wajen Allah, da na nan mai gafara wajen Allah. Amma in fa'ala ma fa'ala, tunda ya riga ya yi abin da ya ja dora kansa, fala utalliqahu hatta tutalliqahu Allah, ni ba zan kwance shi ba sai dan Allah ne kwance shi. Haka din kuma aka yi wannan abin da ya yi, ya faɗi abin da ba sa shi ba. Sufyan ibn Uyayna ya ce yana cin dalilin da Allah ya saukar da ya ayyuhal ladina amanu la takhunu Allah war rasul wa takhunu amanatukum wa antum ta'lamun. Kada ku hayinci Allah, kada ku hayinci manzon Allah, kada ku ci amanoninku ya ku ya kuna sane. To yana a masallacin da yake Allah ya ga da gaske yake, daga baya aya nan ta sanar da tauba, wa akharina yatarafu bi dhunubihim khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'an asallahu menene saka ya gafurur rahim.
An yatuba alaihim inna Allah
Sai ta sauka, sai Allah ya sai manzo Allah ce to Allah ya yi masa, a ja kwance shi.
A ji ga mai cewa ni mai dole kwance ne ba, sai dai manzo Allah da kanshi zai kwance ni in tabbatar da gaske ne, ba ku ke kirkiro labarin ba. Manzo Allah zai kwance shi. Su Banu Qurayza kuma yanzu sai da suka ga uwar bari, sai ce to Muhammadu, mun yarda da duk hukuncin da kai yanzu. Cewa ni me na hukunci? Ko Aus da ba ku Aus da Khazraj ba, Banu Qurayza cikin jahiliya abokan zaman lahiyan ku ne, yanzu za mu yi hukunci a kansu, me kuka gani? A ya Rasulullahi, ai sai a yahe masu, ai dai kuskure suka yi, ai an wuce gun, ai Banu Qainuqa ma da suka yi laifi, Abdullahi bin Ubay bin Salul ya nemi masu alfarma, an ƙyale su, kaga Khazraj ne shi, an biya wa Khazraj buƙatar su, mu kuma Ausu ne, da mata ce namu kuma kaza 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 ba. Manzo Allah ce ya ma'ashara Aus, ala tardawna an yahkuma fihim rajulun minkum? Yanzu ba za ku yadda ba a cikin ku wani mutum ɗaya masa hukunci? To ya Rasulullah, mun yadda, inda cikin mu ne ya masa hukunci, mun yadda. Kar ku manta Sa'ad ibn Mu'az, shugaban Aus, ba an harbe shi hannu ba a Khandak? Manzo Allah ya saka mai tanti a masallaci a Madina, bai bari ya koma gidan shi ba, don manzo Allah dinga zuwa wajen shi kowane lokaci. To dama kuma shi Sa'ad da aka harbe shi hannun nan a Khandak, sai daga hannu ya addu'a shi, Allahumma in abqaita min harbi Quraishin fabqini laha. Ya Allah, in ka sa akwai sauran yaƙi tsakanin manzon Allah da Qurayshawa, Allah ka banni a yi yaƙin da ni. Fa innahu la qaumun ahabbu ilayya an ujahiduhum min qaumin kadzabu rasulaka wa akhrajuhu. Ba mutanen da ke son yaƙe su kamar da suka karyata manzanka har suka kore shi da gari. Allah, akwai sauran yaƙi tsakanin manzon Allah da Qurayshawa, ka banni a yi da ni. Wa in kunta wad'ata al-harbu bainana wa bainahum, ya Allah, in ka san wannan shine yaƙi tsakanin da su Qurayshawa na ƙarshe, faj'al hali shahada, harbin nan da aka yi man, ya Allah ka sa zaman mutu shahada gare ni. Amma fa fala tumitni, Allah kada ka kashe ni hatta taqirra aini fi Bani Qurayza, kada ka kashe ni sai ka faranta man rai dangane da Bani Qurayza da suka tada amana da suke da manzon Allah, sai na ga an yi kace-kace da su sannan ka kashe ni. Wannan ita ce addu'ar da ya Allah kuma ya karɓa. Da manzon Allah ya ce a samu wani cinko mai hukunci, ya masa hukunci, suka ce eh. Manzon Allah ya ce to a je a ɗauko Sa'ad a masallaci. Sa'ad bin Mu'adh shi zai hukunci, dama shi ne shugaban Aus. Aka ɗauko shi akan jaki ya taho, ana tahowa da shi, yan uwansa suna ta bashi baki, to Sa'ad, kar da aka yi abin da ya faru a baya, mutanen nan dai mun daɗe tare da su, iyaye da kakanni, kuskure ne suka yi, waye waye waye, kada a je can. Kun san dama an ce shi mutum ne mai menene, mai zafin gaske ne, sun salin shi, suna ta bashi haƙuri. Can sai ce musu laqad ana li sa'adin an la ya'khudhu fi llahi lawmata la'im. Kai, ban san surutu, lokaci da yayi da Sa'ad ba zai ji tsoron zargin mai zargi ba, hukunci Allah za mu kawai, ba wani maganan wani kaza kaza kaza. Daga nan kuwa sai zaka ce ta to ko ta faru ta kare. Aka tawa kai sai inda manzo Allah yake. Manzo Allah na hango Sa'ad, manzo Allah ce qumu li sayyidikum, ku tashi ga shugaban ku ya iso. Sahabbai suka tashi, aka sauko shi daga kan jaki ya zauna. Manzo Allah ce Sa'ad, ya ce na'am, so muke kai hukunci akan Banu Qurayza, me za a musu? To sahabbai na nan da shi da nan, manzo Allah na nan ɓangaren, sai kalli nan nan, duk hukuncin da ne kun yadda da shi? Kuka ce mun yadda. To tunda manzo Allah na nan, ba zai kalli manzo Allah ba, sai ce nan fa wane mutum ya kalli manzo Allah ya tambayi manzo Allah ya yadda da nashi hukuncin shawa. Ka ji ladabi na sahabbai, ba zai kalli manzo Allah ce manzo Allah ya yadda da hukuncin ciyawa. To nan fa aka yi shiru, manzo Allah ce na'am mun yadda. Ya ce to hukunci na shine duk wanda ya sa yaƙi cikin su a kashe shi, da yaran da matan abotar da su. Manzo Allah ce laqad hakamta bi hukmillahi min fawqi sab'i samawat. Wallahi hukuncin da kai ɗin nan aka Allah ya faɗi da saman bakwai, haka Allah ya faɗi. Shikenan. To yanzu ya za a gane wanda ya balaga da wanda bai balaga ba? Kaga yanzu da Malam Isa na nan sai ce bai balaga ba.
Cewa zai yi wallahi wannan a ce kawai ta kwashe shi. Eh, saurin girma yayi.
Gaskiya ne.
To dattawan dai kage wannan ba da ja. Matasan wanda ake shakka kan ya balaga ko bai balaga ba, ko an ce baɗi shekarun shi ragewa zai ya ƙarya zai. Amma na karatu sai manzo Allah ya ce to shikenan, matasan da ake shakka kan balaga ko bai balaga ba, to a duba gashin menene mara. Dole ke gashin mara ya balaga, shi ma ya wuce. A ran nan ne ainihin Atiyatul Qarzi ya ce ran na shani. Wasu sabai suka ce kawo wannan yaron ya isa, ba su ce bai isa ba. Masallaci ce ku je ku duba gashin ba sa, sai aka duba ba komai, sai na sha. Sai zaman to sahabi manzon Allah kuma sallallahu alaihi wasallam. To manyan ne an tsinci mutum 700. Manzon Allah ya ce ya ramuka a wajen garin Madina, duk aka fille masa kawunan su. Kanwa uwar gami Huyay ibn Akhtab, ko kuma tashi ba shine gaito Qurayshawa ba, ya je har Makka, shi ma ka zo da shi manzon Allah a ranan. Yace wallahi ma lumtu nafsi fi adawatik, ya ce na rantse da Allah Muhammadu ban nadama kan adawa da na yi da kai.
Subhanallah.
Kaji matsayaci, za a kashe shi ba, za a kashe shi, amma ya ce wallahi ban nadama kan adawa da na yi da kai. Lakin man yaqdalu Allah yuqdal, sai dai kawai duk wanda Allah ya wulaƙanta shi zai wulaƙanta, iyakar ta kenan. Sai kalli sauran Yahudawa ce ya ayyuhan nas, ya ku Yahudawa, kitabullahi wa qadaruhu ala bani Isra'il. Wannan abin da zai same mu yanzu abu ne da Allah ya riga ya rubuta akan bani Isra'ila, dama wulaƙanta za mu dinga yi a ta alƙiyama. Matsiyaci aka wuce da shaka fille kansa. To kila wani ce kai hukuncin nan yayi zafi, a kashe mutum 700. A ka manta su gaba ɗaya garin Madina suka so su kashe mutum 700 ne a Madina. Sabon manzon Allah suka zo yaƙin mutum nawa ne? Ba 3,000 ba ne ba? Bannan da suke gida su sun zo da niyyar gaba ɗaya gama da Madina ne ko? To don an kashe 700 to shi me matsala ciki? Ba matsala, umarni ne ma daga Allah. Darasin da muke sa daga ɗauka kenan, don Yahudawa da Turawa suna nan suna ta magana, ai Muhammadu kashe mutane yake ta yi. Ba wanda manzon Allah ya kashe ba tare da haƙƙin shi ba, babu shi. Ko yaƙin Ahzab din ba su suka su tono yaƙin ba? Ko ba su suka tono ba? Duk yaƙin da aka suke tonowa. Ko da manzon Allah ya je gari sai ya kira su zuwa ga addinin Allah. Kuma salanta su ce ba mai zai ce ku ta kafircin ku. Eh, a ci kafirci lafiya lau, amma a biya jizya. Da Allah ku tashin hankali a nan. Sai su ce to ba a biya. To da Allah ko gwamnatin ka ce ta yanzu ta demokaradiyya ta ce kai kaza ka ce ba a yi, kada hau mashin ƙarfe 7 ce sai hau. Za ku zauna lafiya? Alhali ga masu hushi da hushi wani nan suna jira, suna ba jira suke a sa ƙarfe 7 wannan aiki zai tashi. To balle hukuncin Allah da na manzon Allah. Sadaka duk maza aka kashe su, ba mace da aka kashe sai mace ɗaya, ana ce mata Banana, mata Alhakamul Qurazi. Abinda za ka kashe ta, ta kashe musulmi ne, ta kashe Khallad ibn Suwaid. Ta ɗauki dutsen menene, dutsen niƙa, eh, tambaka mai ta kashe shi. To tunda ta kashe kuma dole ita ma kashe ta, shi sa ka kashe ta. Yaran kuma aka mai da su bayi da kuma yanin sauran mata. To wannan ya faru a ƙarshen watan Zulqa'ada ne. An fahimci karatu? Hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shekara ta 5. Aka dawo Madina farkon watan menene, Zulhajji. To sai da aka dawo Madina tukun, sai Allah ya sa Sa'ad bin Mu'az shi wannan nasa kawai sai dinga kwararar da jini sai ya mutu. Allah ka bi addu'arsa. Dama ce kada a ɗauki ransa, sai Allah ya faranta rashin dangane da su, sai ya mutu. Aisha ta ce ina cikin ɗaki na, amma wallahi ina jin kukan Abubakar da na Umar akan mutuwar Sa'ad. Abubakar mai da kasan yaro haka ke ta kuka, haka Umar. Manzo Allah ko sai jibi sallallahu alaihi wasallam. Har manzo Allah ce ihtazza arshur Rahman li mauti Sa'ad. Al'arshin Allah ya girgiza da mutuwar Sa'ad.
Kai yanzu ka mutu, yo ko buzun liman ma na girgiza kai? Waye kai? Rijalun ne sadaqu ma ahadullah alai. Da aka tashi za a kai shi, sabon suka ce ya Rasulullah, bana ganin wa'ansu ba mu san su ba. Yace mala'iku 70,000 daga sama suka zo, 70,000 daga sama suka zo raka gawan shi. Kai kana nan kana ta fama da indomi ɗinka, kai wa addinin Allah yake kaki, ka tara kuɗi ka ɓoye. Yan malaman islamiyya na malaman tallafa musu su dan shaida, kai ma a alfahari da kai in ka koma ga Allah kaki. Yan limaman nan su dan ja kaya kaki. Masu musabaka da nan su ma su dan shaida kaki. To tara ka mutu mu ji abin da zai girgiza. Wallahi ko ƙofar gidanka bai girgiza ka mutu kai, ko ƙofar gidanka wallahi zai girgiza ba. Allah ya sauwaƙe. To za mu da haka nan insha Allah. Amma mun cimma lokaci, mun ma wuce lokacin mu ba. Subhanallah. Na to sai mu da haka insha Allah ta'ala. In Allah kuma rana ta dan Allah sai mu ci gaba insha Allah.
Saka.
Allah ya samu dace. Ana ba mutane shawara masu rubuto tambaya. Wani so yake rubuto tambaya yau ya ji amsa shi yau. To ai ba haka ke yi ba. First come, first serve. Yanzu tambayoyin da zan karanta yau ta ranar 8 ga watan 12 ne. An wace na karatu? So haka ake bin sanda ya fara shigowa shi ake fara amsawa. Yanzu satin mai zuwa kuma suka ji ta 22 ga watan 12 ko makamancin wannan. So har a zo kan naka. So mutane su dinga haƙuri da Allah. In ka rubuto tambaya insha Allah hankali hankali har za a zo kan taka tambayar. Malam, ni ne matsalolin rayuwa sun cakuɗe min. Malam, bashi ya mani yawa. Gashi sana'a da nake yi ta gagara. Kuma aikin ƙarfi ba samuwa yake ba. Shine na ce wani malami na allo abokina a taimaka mani da addu'a. Sai ce mani sai an yi rubutu jikin kwai an kai gidan tururuwa. Malam, wannan tana kan hanyar sunna? Kuma malam, muna buƙatar addu'a. Maganan matsalolin rayuwa a Najeriya a zama anko irin kayan nan da mata ke ɗinkawa ranar biki, illa man rahima rabbuka. In ka tara mutum 100, 80 cikin matsala suke. To idan rai ya ɓaci, kada hankali mai ya gushe, kada wahala ta sa ka yi wannan shirka ɗin. Wannan shirka ce. In kana neman kafirci karara, wannan shine shi. Samu Nuru Albab na Shehu Dan Hudu ka gani. A ji a rubuta jikin kwai a kai gidan tururuwa ko a kai bakin rafi ko a kai, duk kafirci ne, kuma bai magani abin da ke damunka. Ka yi haƙuri. Wai mutanen mu suna da kan magana, suna cewa wai kaza na jibi. Ka gane? Wai kaza na jibi, wai gashi ne sa ba a ganewa. Kuma cin karatu wai ta ba ta kan jibi, gashi ne bai sa a gane. Ma'ana me ake nufi? Mutane da dama suna cikin wahala, amma sai wanda ya furta ba za ka san yana cikin wahala. Kowa maliji ake, dauriya ake. Allah ka mana ƙarshen wahalar nan. Mu ta addu'a. Amma magana ka je kai shirka, shirka bai baka abin da Allah bai baka ba. Allahumma la mani lima ataita wa la mu'ti lima manata. Muna roƙon Allah ya kawo mana sauƙin rayuwa duniya da lahira. Malam, na Allah, menene dangantakar Abu Jahal da manzon Allah? Dangantakar su shine shi ba Quraishi ne, manzon Allah ba Quraishi ne. Amma ba dangantaka da jini. Abu Lahabi ne ke baffan manzon Allah, dan uwan mahaifin manzon Allah ne. Amma Abu Jahal kawai dai ba Quraishi ne, manzon Allah ma ba Quraishi ne. Wannan ya ce ya kasance ya taɓa aikata zina, Allah ya kiyaye, amma yanzu ya daina. Menene matsayin shi a wajen Allah yanzu? Matsayin ka wajen Allah yanzu, mai laifi kai ta tuba haka ba duniya, kai ta tuba, kai ta aikata ayyuka na alkhairi da yawa, musamman ciyar da miskinai, an fashe wannan, tallafa wa fakirai, an fashe na karatu dan menene wa atbi menene sayyatar hasana tamhuwa. Idan kai mummunan laifi sai ka bi da kyawun ayyuka sai su rushe wancan mummuna din. Kai ta tuba, kai ta tuba, ka koma ga Allah. Allah kare mu da kariyarsa. Jama'a, mu wuce lokacin mu, musan kuma mu wuce shiga wuce lokacin mu gaskiya. Ayi haƙuri da sauran tambayoyin. In Allah ya kai mu sai mu idisa su ko ya kace liman yawa. To Allah gafarta mana zanubin mu. Allah kara mana imani tare da son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah shirya da mu shine addini.
Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Wanda ba su da lafiya Allah ba su lafiya, mu da muke da lafiya Allah kare mu da lafiya da arziki mai albarka. Abinda ba mu iyawa Allah ka iya mana, abin da ya fi ƙarfin mu Allah fi ƙarfin sa. Allah kare mu da kariyarka daga sharrin masharanta da hasada mahasada da makirci masu makirci. Kidnappers Allah ka mana ƙarshen su, Allah ka mana ƙarshen su, Allah mana maganin su, Allah shiga tsakanin mu da su. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.